Mai 'yan siyasa wanda wannan ya ba da kuɗi, wannan ya ba da.
Yawa dan siyasa ya yi kuskure, shi sa gyara na gida zai wahala.
To.
Ko bature wanda masu tsara su yi, wanda kullu a cikin bala'i suke, suna da dokokin da sun hana rashawa.
Eh.
Me rashawa? Abin da ya zama haƙƙi ne da aka kallafa maka yi shi ka karbo nan. An tsini mai bayarwa, an tsini mai karɓa. Tsinuwa ne ma zai manzala ba Buhari ba ne. Ba Buhari ne tsini ba. Lala Buhari bai masa hadisin ba. Shi Buhari na ganin zaman lafiya da duniya shugaban kasa kara karbo rashawa. To amma manzala ya tsini ma mai karbo rashawa, ya tsini mai bayarwa. Mutanenmu suna wasa da lahira, kuma lahira yana gabansu. Eh wallahi suna wasa da lahira. Na gira malaria ma zai iya tafiya da kai malaria. Rashin lafiyan ka mutu ba gane komai ba. Mutane zai mutu a ce wai an ba gane cutar mu ba. Ba injina ba duba ki kuma duk abin da za ma yi ma ba wanda zai tunkare wani abu. Wani al'umma ne wannan. Ya za a yi a sa ku cewa mutum biyu a zaba duka su karɓi kuɗin su.
No.
Kudin da ka karɓa ba zai ba ku dama ku yi adalci ba. Ba ku yi adalci ba.
No.
Tun da doka mai ba ku ku zaba, to kar ka ba komai kyautan kowa. Shi ku ba wanda ya cancanta. So da halka san da yake ciki, mutanen kirki ba su saya a cikin zaɓe ba. Su daina son kuɗi da ya zama masu rai.
No.
Ya kai dan adam a Najeriya yanzu ka ba shi miliyan 1 da cewa za a karɓi ransa, zai kasa zabi ɗaya.
Subhanallah.
Zai kasa zabi ɗaya. Wannan rayuwar da ake so a yi da kuɗin an bayan gane ba.
No.
Saboda haka haram ne, haram ne mutum izo yi wannan aikin da ba daidai ba. Mu dai ba mu yarda da wannan abu ba. Haram kuka ci da wanda kun bashi kudinsa kun ci haram, wanda ba ku bashi ba kun ci haram. Kuma za ku yi wannan hannun wannan kujera ranar tashin kiyama. Kuma ku yi tuba ku yi nadama. In kuma kun yi son zuciya kun zabi wanda bai cancanta ba, to ku jira abin da Allah zai muku.
To malam, idan an ba su kuɗin gaba ɗaya amma sai suka zaɓi wanda ya cancanta ba. Mutum biyu suka ba su kuɗi, a ciki ɗaya ne cancanta, sai suka zaɓi wanda ya cancanta.
Cancan zabin daban, cancantan daban.
A'a.
Na kai ka ne cancantan da suka yi Allah ya saka masa alheri. Amma abu biyu suka yi, sun ci rashawa, sun karɓi rashawa. Na fata an gane.
Kyauta ba za ci a sha ruwa ne malam.
A sha shori ma ba ya ikin banza wannan kan kala haram malam, abin da ake ba daidai ba ne. Haram ne, sun ci haram.
Na'am.
Sun ci manzo Allah bai taɓa alfaz mai kakkaushin harshe kamar irin wannan magana. Wanda ya tura shi je karɓo zakka.
Na'am.
Ya zo ya ce wannan nawa ne, wannan bani ake ci, inda kana shiga gidan iyayenka kuna kunce gidaje za su baka wannan. Wannan ba daidai ba ne na gina halin da muke ciki. Akan kala yanzu muna zuwa ni da direba na. Billahi lazim a kori kuran da ice a cikin duhun nan daidai da kwana ya lalace an bashi nan wuri ba danja.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi malam ba danja ba komai a daidai kwanan, kuma ga motoci suna wucewa. Ajalin wani ne mota yana nan. Ajalin wani ba inda za a yi, inda zuwa da safe zai zama ajalin mutane.
Inna lillahi wa inna.
A titi a cike ke da akwai kura da ice. Saboda me? Babu doka. Saboda me? Ba wanda zai ci a yi a bari. Ya wani yin al'umma ne wannan. An ce karɓar rashawan haram an faɗa. Turawa ma da suke fusara tsaye sun ce ba kyau. Doka an kafa doka na gida cewa cin rashawan haram ne. Uwa uba Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ne mai karɓar rashawa. Yake da muku da zancen kuɗin ne. To sai aka su mar da wannan kuɗin. Wannan kuɗin da suka ci su hamainsa. Su fito da wannan kuɗin su marma masu su in ba su karɓa su ba da sadaka, amma sun ci haram.
To Allah saka alkhairi.